Shin ko kuna da labarin wani gari da ke a ƙarƙashin ƙasa, wato underground? Wannan garin dai na nan a kudancin ƙasar Australia da ake kira da Coober Pedy. Kowa na cikin garin na rayuwa a ƙarƙashin ƙasa, bi ma'ana gidaje, shaguna, wajen bautarsu wato cocina duk yana ƙarƙashin ƙasa. Wannan garin da yana da matuƙar zafi sosai, domin kuwa a lokacin zafi ko da baka kunna gas ba, in dai rana ta fito za ka iya soya ƙwanka. A lokacin sanyi kuma wajen na bada wani ɗumi na musamman. Na san mutane da dama za su yi mamakin kan ta yaya mutane za su yi rayuwa a ƙarƙashin ƙasa ba tare da iska ba, domin in dai wuri a ƙarƙashin ƙasa ne ba kasafai aka fiye samun iska ba. Daga saman wannan garin da yake a ƙarƙashin ƙasa akwai wasu 'yan buloli da suka zama kamar wundunan ɗakunan da ke ƙarƙashin ƙasar. Sannan kuma akwai wutar lantarki a ƙarƙashin ƙasar. An samar da wannan garin a ƙarƙashin ƙasa shekaru 100 baya da suka shuɗe, inda wasu masu haƙar ma'adanai suka taro wajen da wannan garin yake domin haƙo wasu ma'adanai. Amma sai dai da suka fara haƙar ma'adanai sai suka gano cewa wurin yana da dausayi mai kyau wanda mutane za su iya rayuwa a wajen, wanda hakan yasa suka samar da garin Coober Pedy. Ni ce taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.